Albishirin ku masu kallo, Ya Ulele Media Enterprise ke gabatar muku da wannan shahararren fim ɗin mai suna Noma Tushen Arziki. Wannan sabon fim ɗin yana ɗauke da faɗakarwa akan tattalin arziki da kuma samar da walwala ga manoma, ci gaban matasa da 'yan kasuwa.
Shi yasa mu muke godewa Sanata Abubakar Atiku Bagudu a bisa wannan tunanin da aka yi.
Wannan shine sako daga mai girma Sanata Atiku Bagudu.
Gwamnan jihar Kebbi ke.
Allah shi ya zama.
Shirin. In dai shirin tallafi na ga manoma, a Atiku Bagudu wallahi ya gama tuni, sanata wallahi ya gama shi.
Jibin nan Baba Buhari zai sauka a ƙasan Birnin Kebbi.
Jibi jibi.
Kware kuwa. Jibi. Zai je ya buɗe ya ƙaddamar da inganta noma, ingancin noma, musamman na shinkafa da alkama. Eh, kware kuwa.
Wannan ne yasa gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Sanata Atiku Abubakar Bagudu, ta jajirce wajen tallafawa jama'a domin dogaro da kansu wajen dukufa kan harkar noma da sana'o'i.
Ba a zagin gwamnati, musamman wannan gwamnati ta Atiku Bagudu.
Kaga saurara, kullum da an yi magana sai ka zabura ka ce gwamnati za ta yi, za ta yi. Kullum haka suke mana roman baka. Kai tsaya, ana buki a gidan sukari ya ce bai gani ba, shi ya gani a ƙas.
Baka da. To shi ne ya duka dama ta samu. Dama? Dama ka samu wannan tallafi. Wace irin dama? Tallafi ne wanda gwamnati ke basuwa. To. Eh, to shi ne kaga idan na samu wannan tallafin za a haɗa waɗannan kayayyakin ranka ta kaf in sayar da su. Kawai sai ya auri mai.
Amarya, yanzu haka gida ya koma.
Ka yi haƙuri mana, ka yi haƙuri.
Yanzu ya koma gidan 'yan dambe, gidan 'yan kokowa. Wadda sana'a na sha haɗa miki ki bar yin ta.
Oh, in bar sana'an kitson kenan, in zauna kai babu ni babu, duk mu taru mu lalace. To in ban sana'an kitson nan ba, wace sana'a zan? Nawa kake bani kuɗin jari? Wannan kitson shi yake rufa min asiri, yake rufe maka.
Wannan sabon fim ɗin yana ɗauke da faɗakarwa akan tattalin arziki da kuma samar da walwala ga manoma domin dogaro da kai don ci gaban matasa da 'yan kasuwa.
A'a, shin kin ko duba wayar ki yau? Kin duba wayar ki yau?
Kaga, duba min domin ka ɗan fi ni ilimi.
Kawo, kawo ki gani. Kin gani, kuɗi na an ka turo miki tallafi ₦150,000. 150,000.
150.
Mai da kayan kitso.
Allah yi wa gwamnatin nan albarka. Ni da ko 50,000 ban taɓa riƙewa ba mai gida. Yau sai ga ni da 150,000.
Ba a zagin wannan gwamnati. Kai daga irin ta nan.
Wanda ya shirya tare da samfaɗo muku labarin fim ɗin, Alhaji Ya Ulele, tace labari da tsara shi Alhaji Mai Nasara da Abdulrashid Suraju, mai ba da umarni Alhaji Hayabi Abubakar, mataimakin mai ba da umarni Alhaji Ahmad Aliyu Tage, ke mai ɗaukan hoto Abdullahi Umar Abi Shuta.
To yanzu kare ka daɗe, babu yadda za a yi dai a dai taimaka dai, ko da wata 4 ne dai a baki.
Ai wata 4 da kake gani, kaso na biyu na ma za a basuwa. Kana batun kai baka ma baso kaso na farko ba da ire-iren ka marasa gaskiya. Babu ruwanmu da wannan. Don hakan ga yanzu ya za a yi?
To yanzu bare.
A to ka ji yanzu za a yi. Ofisa, bismillah.
Ali, ofisa, saboda Allah ofisa ta.
Birni za mu kai.
Amarya!